Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu gode Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan lokaci a ci gaba da karatun wannan littafin namu mai albarka, Umdatul Ahkam. Za mu tashi hadisi na uku a babi na farko, Kitabut Tahara. A wancan satin mun tsaya a hadisi na huɗu, yau za mu na uku, yau za mu tashi na huɗu insha Allah. الحديث الرابع, hadisi na huɗu. Mun yi shi ko? Na biyar za mu tashi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce: la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku yayi bawali a sandararren ruwa. Abinda ake nufi sandararren ruwa shine ruwan da yake a tsaye, alladhi la yajri, wanda baya tafiya. Thumma yaktasilu fihi, sannan ya wanka a cikinsa. Kada ya bawali kuma kada ya wanka. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya ya ce: la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayanku ya yi wanka a ruwan da yake tsayayye, wa huwa junubun, alhalin yana da janaba. A nan an yi hani akan kada mutum ya bawali a cikin ruwa, ruwan da yake sandararre wanda baya tafiya, kamar na kududdufi, ko kuma mutum ya wanka a cikinsa. To malamai sun samu saɓani game da wannan, ana nufin hanin da aka yi na haramci ne ko na makaruhi? To amma da aka malamai sun tattauna, sun samu saɓani akan haka, amma Malikiya sun tafi akan cewa makaruhi ne, amma Zahiriya da Hanabila sun tafi akan cewa kawai haramun ne. To da kuma waɗanda suka tafi akan cewa haramun ne a yi akan a ruwan da yake wanda yake tsayayye kaɗan, matuƙar ba shi da yawa. To al'asulu dai abin da ake so shine mutum ya ƙaurace wa yin irin wannan, shine kada ya bawali a ruwan da yake sandararren ruwa baya tafiya, hani ne na karhanci. Tunda akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alma'u tahurun la yunajjisu shay'un, ko kamar yadda wasu daga cikin suka kafa hujja da wannan hadisin, idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmiluhu al-khabath. To waɗanda suka kafa sai suke wasu waɗanda suka kafa hujja da haka sai suke cewa wannan na karhanci ne, ba wai na haramci ba ne. Hadisi na shida, al-hadisu thalith, al-hadithu salis, hadisi na shida. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya tare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha wani abu ko abin sha a cikin ƙwaryar ɗayan ku, falyaghsilhu sab'an, ya wanke su bakwai. Wali Muslim, a ruwan Muslim ya ce: ulahunna biturab, wankin farko a sa ƙasa. Walahu, daga gare shi, fi hadith Abdullahi bin Mugaffal, daga hadisin Abdullahi bin Mugaffal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce: idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare ya lallage, fil ina'i, a cikin ƙwarya, fagsiluhu sab'an, to a wanke wannan ƙwaryar su bakwai, wa afiruhu thaminata biturab, sai a cika wankin nan na takwas da ƙasa. To wannan shi yake nuna cewa kare najasa ne, idan ya lallage najasa ne. Nan ma malamai sun samu saɓani.
Wasu daga cikin malamai suka ce a nan wanki ne ake nufin na ibada, kamar yadda wasu kuma suka ce in dai yi wannan lallagen saboda bakinsa yana ta'ammali da najasa, yana cin abubuwan da suke su najasa da mushe da sauransu. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ce in dai ya shiga ya lallage sai an wanke wannan wajen, ko wannan kwanon ko roba ko wani abu ne da ya lallage a ciki, sai an wanke su bakwai. Sauran ragowar na ibada ne, sai a cika na takwas ɗin da ƙasa. Wannan shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Wasu daga cikin malamai sun ce kuma shi kare, dalilin da ya sa akwai abubuwan da idan akwai abin da idan ya lallage ko in harshensa ko yawunsa ya taɓa abu, babu abin da yake iya fitar da wannan abin sai ƙasa. In dai ba ƙasa aka saba, za ta fitar da wannan abin ba. Wannan shine dalilin da ya sa. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba ya ce hadisu al-hadithu sadis ko hadisi na shida, hadithu sabi', hadisi na bakwai. An Humran maula Uthman bin Affan, daga Humran bararren bawan Uthman bin Affan, annahu ra'a Uthman da'a bi wudu'in, ya ga Usman ya sa aka masa wudu'in. In aka ce alwudu'u shine abin alwala, in aka ce kuma alwudu'u alwala, da bambanci. Alwudu'u abin alwala kenan, buta za ka iya kiranta da ame alwudu'u. Alwudu'u kuma ita ce alwalar kanta. Sai ya sa ka kawo masa abin alwala, fa afraga ala yadayhi min ina'i, sai karkato da wannan abin alwalar da aka kawo masa ga hannayensa, kamar wannan ƙwarya kenan. Me yasa? Saboda buɗaɗɗen baki ne da ita. Fagasalahuma thalatha marrat, ya wanke wannan hannayen nasu su uku. To wannan wankin na menene? Ai mun karanta a baya ko a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsilhu, ya wanke shi ko ya wanke su uku, fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, saboda ɗayan ku bai san a ina hannunsa ya kwana ba. To sai shi Uthman ya wanke hannunsa su nawa? Su uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu, sannan sai shigar da hannun damansa cikin abin alwala. Kun ga abin kenan abu ɗaya ke. Thumma tamadmada, ya kuskura baki, wastan shaka, ya shaƙa ruwa, wastan thara, ya faci. Thumma gasala wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa, thalathan, su nawa? Su uku. Wa yadayhi, da hannayensa, ilal mirfaqaini, zuwa marafiqai, thalathan, su ma su uku. Thumma masaha bi ra'si, sannan sai ya shafi kansa. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalathan, sannan sai ya wanke sauran kafafuwansa, thalathan, su uku. Wato hatta a alwala wankin kafa so nawa ake yi? So uku ake yi. Amma za ku ga mafi yawanci abubuwan da mutane suke, zai zo ya ta shara wa kafarsa ruwa, babu me, babu iyakanta, ta shara mata ruwa. Amma ga shi nan, so nawa ake wankewa? So uku. Yawwa. Thumma qala, sannan ya ce, kafa ba ita ce a ƙarshe ba, sannan ya zo ƙarshe sai ya ce ra'aytun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a, na ga annabi alwala, nahwa wudu'i hada, irin wannan alwalattawa. Wa qala, sai ce man tawadda'a, duk wanda ya alwala, nahwa wudu'i hada, irin wannan alwalattawa, thumma salla, sannan sai ya salla raka'ataini, raka'a nawa? Biyu, la yuhaddathu fihi ma nafsahu, bai zantar da ransa kuma ba, shine bai yi zancen zuci ba. Gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, to Allah ya gafarta masa zunubansa, shine an gafarta masa laifinsa. Wato hatta alwala tana ɗaya daga cikin sabubban da suke sawa Allah ya kankare wa mutum laifuffukansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, shin bana gaya muku abin da yake sawa Allah yake kankare laifukan bawa ba, yake daga darajarsa? Sai suka ce ya ma'aikin Allah, gaya mana. Sai ya ce isbaghul wudu'i ala al-makari, shine cika alwala lokacin da rai baya so. Wani lokaci ne san da rai baya so? Shine lokacin sanyi. Lokacin sanyi shine mutum baya son sanya ruwa a jikinsa domin ya taɓa jikinsa. To Annabi ya ce ba lokacin yana ɗaya daga cikin lokutan da ake ruɓanya lada ninkin ba ninkin na yin alwala. Hadisi na gaba, alhadisu thamin, hadisi na takwas. An Umar An Amru bin Yahya Al-Mazini, daga Amru dan Yahya Al-Mazini, an abi, daga babansa, kala yace: shahidtu Amru bin Abil Hasan, na halarci wajen Amru dan bin Abil Hasan. Sa'ala Abdullahi bin Zaid, ya tambaya Abdullahi dan Zaid, an wudu'in nabiyya sallallahu alaihi wasallam, game da alwala annabi ya yake. Fada bi tauri, sai ya sa aka kawo masa taurin. Me ake nufi taurin? Shine kamar ka ce tasa ko ka ce ina al'ina saghira, shine ƙwarya ƙarama, min ma'in, wacce akwai ruwa a cikin ta. Fata wadda alahum, sai musu alwala, wudu'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, irin yadda annabi yake alwala. To ya annabi yake alwala? Fa akfa ala yadayhi min at-tawri, sai karkato da wannan abin alwalar ina ga hannayensa. Fagasala yadayhi thalathan, ya wanke hannayensa so uku. Thumma adkhala yadahu fi tawr, sannan sai shigar da hannun cikin abin alwala. Fa madmada, ya kuskura baki, wastan shaka, ya shaka ruwa, wastan sara, wastan thara, ya face, thalatha bi thalathin gharafat, so uku da kamfata uku. Thumma adkhala yadahu fi tawr, sannan sai shigar da hannunsa cikin wannan abin alwala. Fagasala wajahu thalatha, ya wanke fuskarsa so uku. Thumma adkhala yadayhi, sai shigar da hannayensa, fagasalahuma marrataini, sai wanke su so biyu, ilal mirfaqaini, zuwa marafakai. Thumma adkhala yadayhi, sai shigar da hannayensa, famasaha bihima, sai ne sai ya shafe su. Me ya shafa? Sai ya ce ra'asahu, ya shafi kansa. Fa aqbala bihima wa adbar, shine fa aqbala, ya fara daga gaba yayi baya, marratan wahida, so ɗaya. Wato kenan a alwala akwai lokacin da in ka zo zaka iya yin shafa so ɗaya kawai, in ka tafi so ɗaya ba sai ka dawo ba. Marratan wahida, shi yasa ce so ɗaya. Thumma ghasala rijlaihi, sannan sai wanke kafarsa. Wa fi riwayatin, wata ruwaya ce, bada'a bi muqaddami ra'si, ya fara da farkon kansa, shine gaban kansa. Dhahaba bihima ila qafahu, sai da ya tafi da shafar har zuwa ƙiyarsa. Thumma raddahuma, sai ya dawo da su. Su ne hannayen, ai da hannaye ake ko? Hatta raja, har sai da ya dawo, ila al-makanin ladhi bada'a minhu, zuwa inda ya faru wannan shafar. Yayi ne ya fara daga nan ya tafi, sannan kuma sai ya dawo. Wa fi riwayati, a wata ruwaya ce, atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. Fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fito masa da ruwa, fi taurin, a cikin abin alwala, min sufurin, wanda yake min sufurin na kamar ka ce tagulla. Ya ce a tauru shibhu tasti, abin da ake nufi a tauru shine abin alwala ne wanda ya kama da tasa, shi yasa aka ce mai sufur, kamar tagulla ja ce aiko. الحديث التاسع، حديث نترى، عن عائشة رضي الله عنها، لكن عائشة الله يدري إذا قالت تشي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يقصن يعجبه التيمم، يعجبه التيمم، yana fifita yin aiki da dama, fi tana'ulihi, wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi, da wajen taje kansa, wa tuhurihi, da wajen tsarkinsa, wa fi sha'anihi kullihi, da cikin dukkan sha'aninsa. Ma'ana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yin komai da dama yana burge shi, duk abin da zai yi yana fifita fara yi da dama. Fi tana'ulihi, hatta wajen sanya takalmi, shi yasa wato takalmi da me ake sa shi? Dama. In za a cire ne, za a cire da me? Hagu. Wata rajuli, hatta taje kansa da ina yake fara? Da dama, sai ya gama da dama sai ya je hagu. Wa fi sha'anihi kulli, tace kai cikin duk wani abu nasa, duk wani sha'aninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama yake farawa, hatta sa riga dama, komai da komai dama yake. Ba shi yasa daga cikin ababen da aka rawaito ba ta shiga masallaci da kafin me yake shiga dama, da sauransu abubuwa da yawa. الحديث العاشر، حديث نبومة، عن نعيم المجمر، daga Nu'aym al-Mujmar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya tada shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, yace: inna ummati, haqiqa al'ummata, yud'auna yawm al-qiyamah, za a kira su ran al-qiyama, gurran, Farare masu haske tas sosai, muhajjalina ko masu alama. Wace irin alama? Min athari wudu'i, ga guraben alwala. Faman istata'a minkum, duk wanda ya samu dama a cikin ku, ay yuqila ghurratahu, ya tsawaita hasken fuskarsa, ya yawaita, to falyaf'al, ya aikata. Abinda annabi yake nufi a nan wajen shine ranar alkiyama za a kira ya al'ummarsa suna da haske, haske sosai, saboda ne alwalar da suke yi. Ko ka ce masu fari biyar. In aka ce fari biyar, masu ta'amali da doki sun san fari biyar ko? Shine dokin da fuskarsa, daga gaban fuskarsa yake da me? Yake da haske fari sosai. To wannan ɗaya daga cikin alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gane al'ummarsa da wannan hasken. To saboda mai wannan hasken? Sai ce min atharin wudu'i, saboda yin alwala. Faman istata'a minkum, duk wanda ya samu dama a cikin ku, ay yutila ghurratahu, ya tsawaita hasken fuskarsa, shine yin alwala akai akai, to bal ya fa'al, ya aikata. Wa fi lafzin akhar, a wani lafazi ya ce ra'aitu Aba Huraira, na ga Aba Huraira ya tawaddau, yana alwala, fa gasala wajahu, ya wanke fuskar sa, wa yadayhi, da hannayensa, hatta ka da ya bulugul munkibaini, har sai da ya kawo almunkibaini, shine kafadarsa. Thumma gasala rijlaihi, sannan ya wanke kafarsa, hatta rafa ila saqaini, har sai da ya kai zuwa ƙauri. Me ya hujjarsa? Saboda annabi ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ko wanda ya samu damar ya tsawaita, ya tsawaita. To shi sai Abu Hurairah ya fahimci cewa ne har a wuce can ma. To amma malamai wasu daga cikin sahabbai sun masa raɗe, suka ce shi ne ya fahimci haka, amma ai ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam iya inda aka farlanta kawai ake nufi, ba wai ana nufin ina ba, har inda ba a samu mutum ba. Thumma ghasala rijlai, sannan ya wanke kafarsa, hatta rafa ila saqaina, sai da ya zo ila saqain, shine ko. Thumma qala, sai ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati, haqiqa ummata, yud'auna, za a kira su yawmal qiyama, ranar alqiyama, ghurran, farare, muhajjalina, masu alama, min athar wudu, ga gurbin alwala. Kamar istata minkum, wanda ya samu dama a cikin ku, ayyutila ghurratahu, ya tsawaita hasken fuskarsa, to falyaf'al, ya aikata. Sai iya nan. Wa fi lafzi, a wani lafazi ne Muslim, ga Muslim, sami'tu khalili, ya ce na ji khalili, shine bada'ina, masoyina, wanda nake so, so na ƙololuwa, ya kula yana cewa tablughu hilyatul minal mu'min, mafi cikar adam mumini, haythu ya bulughul wudu, shine inda ruwan alwala yake kaiwa a gaɓoɓinsa na alwala. Mafi cikar adam mumini kenan ranar alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhadith. Sai mu tsaya iya nan wajen. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sai mu tashi sabon babi insha Allah, babu dukhulul khala'i wal istitaba, babu shiga ban ɗaki da tsarki.